Siyasa a Kano ya ɗauki nauyin jinyar rashin lafiyar jarumi Sani Garba SK. Fitaccen da daɗaɗɗen jarumin nan a masana'antar Kannywood, wato Sani Garba SK, wanda yake cikin halin jinya tsawon shekaru da dama a sakamakon cutar da aka bayyana ta da ciwon suga da yake fama da ita, kuma yake matuƙar jin jiki, kuma matsalar wadata ke ƙara ta'azzara larurar tasa. Daga ƙarshe dai an samu wani bawan Allah ɗan siyasa da ya ɗauki gabaran kula da jinyar tasa a wannan lokaci. Shi dai jarumi Sani Garba SK, wanda ko 'yan kwanakin nan aka gan shi a cikin wani gajeren bidiyo yana kokawa tare da neman agaji da taimakon bayan Allah game da mawuyacin halin da yake ciki. Ya nemi da a dubi girman Allah da manzansa, kar dai a gajiya ko kosawa da shi, dole ce ta sanya shi ba dan a zuciya yana so ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina kira ga masoya na, masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, su duba irin larurar da nake ciki su taimaka min. Na san dai a baya an taimake ni kuma Allah ya saka da alheri. Saboda haka ina buƙatar taimako har ila yau. Saboda haka Allah Ubangiji yi mana jagora. Allah ka taimaki wanda ya taimaki wani. Allah ya saka da alheri. Na gode. Ni ne naku Sani Garba SK, shahararren ɗan wasan kwaikwayo na Kannywood da ke jihar Kano. Assalamu alaikum.
To bayan bayyanar wannan bidiyo da kuma yaduwarsa, mutane da dama da ke bibiyar al'amuran da ke faruwa a masana'antar Kannywood din sun yi tir da Allah wadare kan yadda yana dan fim, amma 'yan uwansa 'yan fim din suka yi watsi da shi har ta kai ya fito yana neman ɗauki da taimako a wajen mutanen duniya. Alhalin ana ganin yadda suke fantamawa da kecere ni da hawa zunduma-zunduman motoci da gasar gina manyan gidaje da sanya suturu na alfarma mazansu da matansu. Kamar da yadda wani ma'abocin kallon fina-finan Hausa daga ƙasar Ghana ya yi wa 'yan fim ɗin wankin babban bargo a cikin wani bidiyo da ya yi shawagi a shafukan sada zumunta a kwanakin baya. To amma duk da dai an sha samun wasu a cikin masana'antar Kannywood ɗin da suka tallafa masa da abin da ba a rasa ba, to amma la'akari da karuwar wasu cutukan akan ciwon siga da aka yi ta yayatawa game da shi a baya, to yanzu ya sake gamuwa da ciwon koda da kuma na hanta kamar da yadda ya bayyana da bakin shi.
Saboda ciwon ya danganci ana buƙatar a kashe kuɗi da yawa, saboda abin da yake damun shi a halin yanzu, likitoci sun tabbatar da cewa yana ɗauke da ciwon ƙoda da ciwon hanta. So da haka muna kira ga waɗanda suke ganin cewa sun ba da gudunmawa 100% wajen tallafa masa, to fa ga matakin da muke kai. Malam Sani Garba SK, me za ka ce ga masoyanka kuma da abokanan sana'arka 'yan masana'antar Kano wadda aka yi gwagwarmaya tare, wanda kuma wannan abu da ya same ka bai ƙi ya samu kowa ba, jarabawa ce ta rayuwa, kowane ɗan adam yana da ƙaddararsa? Me za ka ce da su?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda dai kowa ya sani, shi irin wannan abu da ka gani larura ce ba wanda ta wuce. Kuma shi ɗan adam duk inda yake, duk ƙarfinsa da rashin ƙarfinsa, yana buƙatar taimako ko a ina yake, ko da addu'a, ko da abin da ya sawwaka, ko da shawarwari. To alhamdulillah, na gode Allah yadda aka taimaka min kuma ana kuma taimaka min. Ina ƙara gode wa 'yan uwana, abokaina, abokan sana'ata, masoyanmu na gida da na waje, da Hausawa da ƙabilu iri-iri, ba wanda ba ma gani suna taimaka mana. Saboda haka kamar yadda aka yi bayani, hakika ina buƙatar taimako, kuma wanda Allah ya taimake shi ya taimaki wani. In Allah ya baka ƙarfi, ka taimaki na ƙasa da kai ko ma na sama da kai, ko da me ka bayar. Da mun zallazi yaqridullaha qardan hasanan ne fa yudha'ifahu lahu ad'afan kasira, kamar yadda Allah ya faɗa. Saboda haka idan Allah ya sa kana da dama, to ga dama ta samu, kai sadaka jariya. Na gode, Allah ya saka da alheri. Ina yi muku fatan.
To bayan bayyanar wannan bidiyo da bazuwar da ya yi ne, mutane daban-daban sun yi ta kiraye-kiraye kan abin da ya kamata a yi, inda wasu ke ganin akwai buƙatar koda ƙungiyance ne a yi karo-karen sake zagaye da ƙoƙon da kowa zai tarfa nasa a ciki don dai a fita kunya da sauke hakkin zaman tare.
To a yayin da ake cikin wannan yanayi na yau fari gobe baki, sai dai a kwantar a tayar da Sani Garba Esken, kwatsam kamar daga sama sai labari ya bulla na bayyanar wani bawan Allah da ya ci alwashin yin sadakatar jariya game da jinyar jarumi Sani Garba Esken. Shi dai wannan bawan Allah mai suna Malam Inuwa Waya, wanda ake wa lakabi da Raba Gardama, shine ya ɗauki nauyin kulawa da rashin lafiyar da Sani Garba Esken ya daɗe yana fama da ita. Kuma kamar yadda marwaita labarin suka bayyana, tun bayan da labarin rashin lafiyar Sani Esken ta riski wannan fitaccen ɗan siyasar, ya nuna damuwa da tausayawarsa kan lamarin. Kuma wannan ya sanya shi yin takakkiya har zuwa gidan jarumin da ke unguwar Ɗandago a cikin garin Kano, inda ya duba shi tare da bashi tallafin kuɗi a take, kuma ya yi alkawarin ɗaukar nauyin kulawa da lafiyarsa ba tare da wani ɓata lokaci ba. Wanda kuma jin daɗin wannan abin alheri da wannan ɗan siyasa Malam Inuwa Waya Raba Gardamar yawa Sani Garba Esken ne ya sa 'yan unguwa da shigifar shugabannin ƙungiyar 'yan fim ɗin tare da abokansa suka yi masa godiya da nuna jin daɗin su akan hakan, haɗi da fatan alheri. To mu ma daga nan tashar Nagudu TV muna yi wa abokin aiki Sani Garba SK murnar wannan arzikin jin kai da ya samu daga wannan majikan nashi, wato Malam Inuwa Raba Gardama. Da fatan Allah ya ƙara sauƙi ya kuma saka farar jiki ne. Amin.
A madadin Salamu alaikum. Sunana Zainab Hudu. Mun zo mun kawo ziyara ne ga ɗan uwanmu Muhammad SK, wanda Ubangiji Allah ya bashi sauƙi, yana cikin ƙoshiyar lafiyarsa. Alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. Wannan ƙungiya ta Himma Dai Mata ta kawo ziyara ne na dubiya gare shi. Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya a madadin kowa da kowa da ƙungiyar Himma Dai Mata.
Na gode.
Insha Allah. Allah ya baka lafiya.
Amin saboda Annabi. Amin. Amin.
To jama'a, ga saka dai jiki ya sauƙi sosai wallahi.
Alhamdulillah.
Wallahi mutane suna ta wani surutun iska, duk wanda yake yaɗa jita-jita ƙarya ne. Ga mu gaban Allah, kuma Allah da Allah zai ba shi lafiya sosai ya tashi.
Insha Allah.
Eh.
Na gode.
Eh.
Ina muku fatan alheri.
Yawwa. Allah ya tashi ka faɗa saka na.
Na gode.
Eh.
Jama'a, salamu alaikum. Sunana Sani Garba SK, fitaccen jarumin wasan kwaikwayo. Ina kira ga al'ummar ƙasar nan a shekara ta 2019 da su sake zaɓar Baba Buhari tare da Osinbajo mataimakinsa, domin su ɗora ayyukan alherin da suka tsaya, su ci gaba da ayyukan alheri. Saka ni ma ƙuri'a ta a 2019 sai Baba Buhari da Osinbajo.
Dogo mai dogon zamani, Buhari muna nan bayan ka.
Ni fa waya ba an na gaji da karɓar waya saboda masu cewa su na mutu na mutu, to sai kowa ya kira dan iji din ni din ne, wani ma ya ce da Allah ina mai waya, sai in ce ai ni ne. To duk abubuwan ne da suka faru haka dama rayuwa take.
To dama kana fama da rashin lafiya ne da ake wani kuce kuce?
Siga na samu, ban ma san ina da shi ba sai shekaran jiya da aka kai ni asibitin Nasarawa, shine na tabbatar, aka tabbatar min ina da shi.
To a cikin kwanakin nan dama ana ta kiraye-kiraye akan yada labaran ƙarya ko labaran kanzan kuregi, gashi kuma ta faru da kai.
Wallahi to ai ka san kowanne da irin fahimtarsa, wani ya ga ƙaryan ma sai mai da ita gaskiya, wani ga gaskiya kuma sai mai da ita ƙarya. Kowa da irin yanayin aikin. Ko ku kanku yan jarida akwai yanayin aikin, wani ya fuskanci aikin, wani bai fuskanta ba, dole ba za ku zama ɗaya ba.
Ko ka gano inda tushen wannan labarin na ƙarya ya fito wanda aka yi akan ka?
To ai social media ce. Me yasa social media dama haka take, wani bai ma san yadda ake yin ta ba. Yadda za ka yaɗa labaran ne wani bai iya ba. Kamar misali yanzu ka ji mutum ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga kalma ce ta haɗari ko ta mutuwa, sai a ɗora hoton mutum, to daga nan mutum bai zai tsaya ya ji kuma ya abin yake ba.
Azzalumar